Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Aliyu Gadanga kallon Azima yake da take tafiya. Wani takaici ne ya makaro shi, ji yake yi kamar ya shaƙo ta ya kikkifa mata mari saboda tsabar haushi. Suna zuwa ƙofar gidansu ta ja ta tsaya, tana so ta kalle shi amma tsoro ya hana ta. Kanta na ƙasa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka." Bata gama rufe bakinta ba ya wuce ya shige gidan ɗauke da ruwan. Baki ta riƙe tana bin bayansa da kallo, sannan jikinta a sanyaye ta bi bayansa. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ina Rama tana zaune akan kujerar tsugunnu a tsakar gida tana ta faman bala'i ta kaɗai, kuma babu Azimar, babu wanda ya dawo a cikinsu. Kawai sai gani ta yi tsulum mutum ya shigo gidan, bai dira ko ina ba sai a gabanta. Ya je mata botukan ruwan, ta ɗago tana kallon sa cike da mamaki. Sannan ta miƙe tana zara idanu. Da ta shigo tana famar raɓe-raɓe tana hawaye. Cikin wata masifa Inna Rama take faɗin, "Kai malam, lafiyarka kuwa da zaka shigo gidan matan aure babu neman izini?" Ta faɗa tana bin sa da harara, domin ta riga da ta gane yaron nan ne mara kunya, dan tana jin haushin sa dama saboda baya gaishe ta. Ko kallon ta bai yi ba, sai ma juyawa da yayi zai fice yana kallon Azima da ta raɓe a gefe tana zubar ƙalla. Kallonta yayi da kyau, lokaci ɗaya ya ji tausayinta ya tsirga masa, saboda ko da yaushe yarinyar a cikin kuka take yi, kuma duk ganin da zai mata a cikin wahala ne. Ransa ne yayi zafi, shi yasa ya waiga yana faɗin, "Please inna, kada a ƙara aikan Azima ɗebo ruwa. A taƙaice ma duk wani aike a daina aikenta, saboda yanzu ba da ba ne, tana da hukunci da nauyin igiya uku a kanta. Idan wanda zai dinga ɗebo miki ruwa ne babu matsala, zan nema miki shi. Amma please and please, kada in ƙara ganin Azima a waje matuƙar ba makaranta za ta je ba." Ya faɗa idanuwansa kyam akan Inna Ramatu wacce ta riƙe baki saboda mamaki. Inna Ramatu hannu a baki tana faɗin, "Eh lallai, sannu Lawali, to ba za a daina aiken nata ba. A matsayin ka nawa za ka zo kana bani umarni?" Dan murmushi yayi sannan ya tako zuwa gabanta ya ce, "Inna, wai kin taɓa zuwa bariki kuwa dan Allah?" Ya tambaye ta sannan ya kafe mata idanu. Ganin haka ya sa Inna ta fara ja da baya baya tana kikkifta idanuwa. Ɗaura fuska yayi sannan ya ce, "To matuƙar baki bi umarni na ba, zan sa a zo a sace min ke. Sai kin kwana kin wuni a cikin firiza mai mai da jikin ɗan adam ƙanƙara, sannan na haɗa ki da sojoji su huce haushinsa a kanki. Maza ki amsa min da to." Ya faɗa yana buga hannunsa akan cinyoyinsa. Inna Ramatu baki na rawa take faɗin, "To, to, an gama yallaɓai." Dafe bakinta ta yi saboda yadda jikinta ke rawa, jin ya ambaci zai sa a sace ta. Ta san tsab zai iya dan ba mutunci ne da yaron ba. Ganin yadda take rawar jiki ya sa dariya kusa subucewa Azima, ta yi saurin rufe bakinta. Aliyu ya bi ta da kallo sannan ya ɗan murmusa yana kallon Inna Ramatu. Hankali ya furta, "Good." Juyawa ya yi bai ko kalli inda Azima take ba ya fice daga gidan cikin takunsa na takama da jarumta. Yana ficewa Inna Ramatu ta hau leƙo ƙofar waje tana faɗin, "Ba za a bu baɗin," tana wani zazzaro idanuwa. Dariyar da Azima take ɓoyewa ce ta fito. Kallonta Inna ta yi tana faɗin, "Zan ci ubanki, shegiya mai farar ƙafa. Wallahi idan ya sa aka sace ni, daga ke har lusarin ubanki idan na dawo ba za ku ji daɗi ba." Buguzun buguzun ta koma ɗaki tana borin kunya, amma jikinta tsab da tsoron kaftin. Shi ko yana fitowa ya nufi wajen sa Aziza, ya ga yadda suka yi saboda tsabar wuya. Yana zuwa ya ce su dakata, kowace ta miƙe. Ai fa nan da nan gaba ɗayansu gwiwa ta yi sanyi suka kasa miƙewa saboda yadda suka ji jiki. Tsawa ya daka musu suka tsaya akan ƙafafuwansu suna rawar jiki. Kallonsu yayi yana ɗan murmushi sannan ya ce, "Good job, kun gaji kuma gashi kowaccen ku ta yi gumi. Saboda haka kowace ta je ta cika bokiti ɗaya kafin na tuna wani irin hukunci zan yi muku a gaba." Kallonsa suka yi suna hawaye. Ita ko Aziza duka azabar da take ci kallonsa take yi cike da so da ƙauna. Yadda ya tsaya sai ta ji kamar ta je ta rungume shi. Har wani limshe idanu take yi tana lasar baki. Tsawar da ya daka musu ne ya fargar da ita. Gaba ɗayansu Suka je, kowace ta je ta cika bokiti ɗaya na mutanen da ke wajen. Suna gamawa ya ce kowace ta ɗauko a kanta ta zo nan. Haka suka ɗauko suka zo. Suna zuwa ya ce kowace ta kalli ‘yar uwarta. Bayan sun kalla sannan ya ce kowace ta juya ruwan a jikin ta kusa da ita. Kwalalo idanuwa suka yi suna bin sa da kallo. Tsawa ya ƙara daka musu yana faɗin, idan na ƙirga uku ba ku yi abin da na ce ba, zan sauya ra'ayi daga wankan ruwa zuwa wankan ƙasa, kuma wallahi zan yi abin da na ce. Ya faɗa kai tsaye. Ai bai gama rufe bakinsa ba suka yi wa kansu wanka da ruwa. Kallon su yayi ya ga kowace ta yi tsamo-tsamo kamar wasu zakaru. Dariya ce ta kama shi, amma sai ya cije kawai ya bi su da kallo ya ce, yauwa, na san a yanzu kun warware gajiya, saboda haka kowace ta saka gwiwoyinta a ƙasa, amma kuma ta juya ta kalli hanyar gidansu. Ya faɗa yana murmushin mugunta. Zubewa suka yi, kowace yana kuka har da majina, domin ji suke yi tamkar gangan jikinsu ba zai iya dukansu ba. Wucewa yayi ya fara tafiya sannan ya wuce. Kowace ta fara jan gwiwa har zuwa gidansu. Ya ƙara juyowa ya ce, wallahi tallahi duk wacce ta tashi na ganta ko na kama ta yau sai ta zagaye unguwar nan tana jan gwiwa. Saboda haka idan kuna son kanku da arziki ku yi yadda na ce. Wannan da na yi muku ƙaramin abu ne. Duk ran da kuka ƙara wa matata rashin kunya zan yi dublin na hukuncin da na yi muku a yanzu. Saboda haka ku kiyaye. Ya faɗa yana wucewa sannan ya ce, 1 2 3 start. Da hanzari kowace ta fara jan gwiwa suna kuka wiwi. Inda Allah ya taimake su dukkaninsu a wajajen nan suke, gidajensu babu nisa sosai. Nan kowacensu ta nufi gida da jan gwiwa tana kuka. Shi kuwa Aliyu gida ya shige ko a jikinsa. Suleiman kuwa bai tafi ba sai da aka ci aka siɗe, sai dariya yake yi ransa fes, an yi maganin marasa kunya. Sai ga Inna Ramatu da kanta ta fito tana haɗa kullun alala, tana yi tana wa Azima Allah ya isa. Sai ga Aziza ta shigo gida da jan gwiwa tana kuka, fuskarta ta haɗe da majina da hawaye, ga jikinta a jike da ruwa. Da hanzari Inna Ramatu ta yi wurgi da ludayin hannunta tana faɗin, na shiga tara ne Ramatu. Aziza, gamo kika yi ko kuwa karo kika yi ke da mai akori kuka ya yi miki wannan damejin da jiki? Ta faɗa tana ƙarasawa gare ta tana riƙo Aziza. Gocewa Aziza ta yi ta zauna dirshan tana kuka. Gwiwoyinta duk sun kuje saboda jan da ta yi a ƙasa. Ƙafafunta kuwa ciwo suke mata. Kuka take sosai tana haɗawa da ihu tana faɗin, wayo inna, wallahi ƙafata zafi take min, ƙuguna ya riƙe, ba zan iya miƙewa ba saboda azaba. Ta faɗa hawaye suna zubo mata. Azima da take leƙen su ta window take ce da dariya tana kama baki ganin yadda fuskar Aziza ta dawo kamar wacce aka yi wasan kura da ita. Kallon inna ta yi tana faɗin, ke wai tsaya, hatsari kika yi ne ko me? Aziza na kuka ta ce, wani hatsari inna? Ba yaya kaftan ba ne, saboda na je kiran Azima ta zo in jiki sai kawai ta ɗauko ruwa ta zo za ta wuce, shine santsi ya kwashe ta ta faɗa kwata, shine fa gaba ɗaya ya haɗa mu ni da silantana ya saka mu tsallan kwaɗo, kuma bayan mun gama ya sa muka yi wa junan mu wanka. Duk da hakan bai ishe shi ba sai da ya sa kowannen mu ya ja gwiwoyinsa zuwa gida. Ta ƙara faɗa tana yaye zanin jikinta, gwiwarta ya bayyana duk ya faffashe. Bayan Inna Ramatu ta ja tana salallami take faɗin, tabɗijan, yanzu shine yayi muku hakan? Yadda kai Azima ta yi tana fyace majina. Haɓa inna ta riƙe tana faɗin, lallai ya cika mara mutunci, ai sai ki tashi ki gasa jikinki kuma ki yi haƙuri. Da mamaki Aziza ke kallanta sannan ta ce, in yi haƙuri fa kika ce inna? Na zata za ki rama min akan adda Azima tunda akan ta ne yayi mana hakan. Baya inna ta ja tana faɗin, wace ni, rufa min asiri, ni ma bai daɗe da fita daga gidan nan ba yayi min kashedi sosai akan Azima, kuma ya ce duk ranar da na saba umarninsa sai ya saka an sace ni kuma na kwana a firiza mai mai da jikin mutum kankara, sannan kuma ya haɗa ni da sojoji su yi wasan kura a kaina. Zara ido Aziza ta yi tana faɗin, da gaske inna? Gyaɗa mata kai inna ta yi tana faɗin, wallahi kin ga kuwa ko sace ni yayi babanki ba zai damu ba tunda ya fi son wancan sakaryan a kanmu. Shiru Aziza kawai ta yi, ba ta yi wa inna magana ba. Tunaninta ya tafi ne kan fuskar abin ƙaunarta. Inna da hanzari ta ce ta hura wuta ta saka ruwan zafi sannan ta zo ta cicciɓa Azimar zuwa ƙofar ɗakinta inda ta shimfiɗa mata tabarma. Azizar sai faman wash-wash take yi saboda azaba, amma kuma ko a ranta ba ta jin haushin kaftan, sai matsanar Azima da ya ƙara cika mata zuciya. Ta ƙudiri niyyar ko ta halin ƙaƙa sai ta mallaki muradin ranta. Inna Ramatu ita ce da kanta ta gasa wa Aziza jiki sosai, tana gasa mata tana kuka. Bayan ta gama ne ta shafe mata jiki da man zafi. Haka ma sauran ƙawayenta ko ya taso da zafi sai ya koma, don ba a yi wa soja wargi. Balle kowa ya san wane ne kaftin a unguwar nan.
Kwata-kwata ba shi da wasa ko kaɗan. Azima ko tana cikin ɗakin su tana faman kyalkyala dariya. Ko da ta fito ta ɗebar ruwa ta yi wanka, daga Azizar har yin na Ramatu babu wanda ya tanka mata. Haka ta shige tana ta faman dariya. Wani farin ciki na fusgarta, bata san dalili ba, amma ko fuskar kaftin ta tuna sai ta ji wani sanyi yana shiga ranta. Ita kaɗai ta furta, "Yaya kaftin, nagode." Ranar da Aliyu ya zo Gombe, ita kuma Ni'ima a ranar ta dira a Kaduna. Ta ji matuƙar takaici da baƙin ciki a lokacin da Kaftin Jabir ke faɗa mata cewa Aliyu ya koma gida, kuma baya jin zai dawo a cikin satin nan sai sati na sama. Kukawar janjan Ni'ima take wa Jabir akan ya bata nambar wayar da za ta samu Aliyu. Dariya Jabir ya yi mata yana faɗin baya jin cewa Aliyu ya canja layi. Abu ɗaya kawai ya sani cewa ya kulle ta ne daga cikin masu kiranta. Lokacin da za ta tafi sai ya ce, "Shawara mai kyau, kar ta kuskura ta je Gombe wajen Aliyu. Idan ma za ta dawo ne to kawai ta bari idan Aliyu ya koma Kaduna, ya yi mata alkawarin zai sanar da ita." Ta ji daɗin hakan sosai. Kafin ta tafi sai da suka yi exchanging phone number. Direban ta ne ya kawo ta domin ƙarya ta yi wa mami wai za ta raka Munira biki sai yamma za ta dawo. Shi yasa har ta dawo gida mami bata san inda ta je ba. Bayan kwanaki da faruwar abin, Azima ta samu sauƙi sosai ta ɓangaren Inna da Aziza, domin kuwa babu mai shiga harkarta ko aiki babu mai saka ta. Amma da yake Azimar ta riga da ta saba, shi yasa bata iya zama ba. Duk abin da ta san aikinta ne tun safe za ta tashi ta yi. Maganar aikenta kuwa ba a ƙara yi ba tun ranar da kaftin ya yi magana idan aka ganta a waje to makaranta za ta je. Tsakanin Aziza da Azima magana ba ta shiga tsakaninsu, saboda ko Azimar ta mata magana ba ta kula ta, shi yasa kawai ta fita harkarta. Da yake ba ta zuwa makaranta, tana jinyar kanta saboda ƙugu ya riƙe. Shi kansa Malam Lawal ya yi mamakin ganin canji a gidan. Bai dai yi magana ba ne sai ya ji daɗi sosai a ransa, yana fatan Allah ya sa Ramatu ta gyara halinta ne. Ita ko inna Ramatu maganar sace ta da aka yi ne ya ɗaga mata hankali. Shi yasa ko ta so yin wani abu take jin jikinta yayi sanyi, saboda ta san tsaf Aliyu zai iya aikata abin da ya ce domin ba mutunci ne da shi ba. Goggo bata san wainar da ake toyawa ba, don a yanzu bata cika ganin Azimar ba saboda dawar kaftan, sai dai da safe idan za ta je makaranta kan ya tashi take shigowa su gaisa da goggon ta wuce a gurguje. Shi ko kaftan har yanzu goggo bata yi masa maganar da ta kira shi a kai ba, shi kuma bai yi mata magana ba, yana jiran ya ji me za ta ce masa ne. Shi ma yana tunanin ɗauke Azimar daga wancan rayuwa zuwa wata rayuwar mai inganci. Yana ƙoƙarin sanya motarsa a cikin garaji kenan don ya fito ya samu jami'in sallar isha, ya ji maganganu daga ƙofar gida. Ko da ya fito, da yake akwai wuta kuma haske ya wadata ƙofar gidan. Kallon su yayi suna tsaye. Aziza ta kalla Azima ta ce, "Gaskiya da Azima, ki daina saka min ido, ina ruwanki da ni? Wato ke kin ya aure kina bakin ciki ni kar na tsaya na nemi nawa mijin ko? Da an yi magana sai ki ce baba ya hana. Don Allah ki bar ni na ji daɗin rayuwata." Hannu ta sa ta ture Azima da ke tsaye, kawai sai ta faɗa a ƙasa. Tsautsayi ya sa ta faɗa a gefen hannunta. Hakan ya sa Azima ta saki wani ihu tana dafe hannun saboda azaba. Hawaye na shatata a kan kuncinta. Kallon su yake cike da mamaki. Kamar ya basar ya wuce, sai kuma ya tsaya yana kallon Azizar har ta ƙaraso kusa da shi bata lura da shi ba. Sai da ta ji ya daka mata tsawa yana faɗin, "Stupid, zo nan." Ai ba Aziza da aka daka wa tsawa ba, hatta Azima da ke gefe sai da ta razana. Jikin Aziza na rawa ta ƙarasa tana kallon sa. Sannan ta ce, "Gani yaya kaftin." Ko kallonta bai yi ba, sai ya juya kan Azima yana faɗi, "Awu, ke ba za ki zo ba? Jira kike na kira ki ko? Wallahi idan kika bari na zo na same ki sai kin zagaye unguwar nan kina tsallan kwaɗo, wawuya kawai." Ai tun kafin ya rufe baki ta ƙaraso gabansa, jikinta na kyarma, hawaye na zubo mata. Aziza kuwa ƙura masa ido ta yi tana jin wani daɗi kamar ta rungume shi. Har tana wani limshe ido saboda yadda shauƙi ke fuskarta. Kallon Azima ya yi sannan ya ce, "Idan kika bari hawayenki ya zuba a ƙasa, wallahi sai kin tsuguna kin lashe shi tas." Azima da hanzari ta haɗiye kukan nata tana share hawayen. Tsawa ya daka musu yana faɗin, "Daga ina kuke dan ubanku yanzu da daddaren nan?" Azima bakinta na rawa ta ce, "Daga makarantar allo." Sauke idanunsa ya yi kan Azima wacce ta yi zurfi cikin tunani, ya ƙura mata ido yana ayyana girman rashin kunyar yarinyar. Ƙara tamke fuska ya yi sannan ya kalli Azima ya ce, "Waye ya girma wani a cikinku?" Darnannin idanuwanta ta ɗago ta kalli Aziza wacce take wani murmushi. Daka musu tsawa ya yi yana faɗin, "Wai ba da ku nake magana ba? Oke, so kuke yanzu jikinku ya gaya muku kenan ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin zara belt ɗin jikinsa. Da hanzari Azima ta ce, "Ni ce na girme ta." Wani banzan kallo ya yi mata sannan ya ce, "Awo, ke ce babba?
Amma kina zaune ‘yar uwarki na raina ki har da tura ki, ke kuma da yake sakar ya ce mara wayo har kina mata kuka? Jikinta na rawa, kuka na neman ƙwace mata, ta fara ja da baya. Tsaki ya ja yana faɗin, ban taɓa ganin sokuwar yarinya irin ki ba. Sannan ya juya ya mai da hankalinsa kan Aziza, ya ga yadda ta saki baki da hanci tana kallonsa. Nan da nan ransa ya ɓaci. Bai yi wata wata ba, ya saka hannu ya shirara mata mari, sannan ya sanya ƙafa ya yi bal da ita. Aziza da ta ji saukar mari a bazata da kuma yadda ya hambare ta, kawai sai ta fashe da kuka. Nuna ta yi da yatsa yana faɗin, idan kika yi min kuka wallahi sai na yi miki bulala 100. Dan ƙaniyarki sa rikice da zaki dinga ɗaga mata murya har kina dukanta. Wato abin da ya faru ranar bai tsorata ki ba ko? Wallahi idan na ƙara ganin kin mata rashin kunya sai na sa ki a cikin kankara kin yi kwana 2, kuma ki ƙara ki gani. Bace min da gani tun kafin na fara ƙwallo da ke, banzar yarinya kawai mai kama da jaka. Da gudu Aziza ta miƙe ta shige gida tana kururuwar ihu. Mai da kallon saye kan Azima da ke gefe tana sharar hawaye. Wani kululin takaici ne ya tokare shi, yanzu wai wannan wawuyar ita ce matarsa. Gaskiya goggo bata kyauta masa ba. Wucewa yayi yana faɗin, ke ma bita kafin na canja shawara yanzu nan na yi ƙasa ƙasa da ke. Kuma idan na ƙara ganin kin mata kuka sai na prison ya fi ki jin daɗi. Ko maganar banza ta faɗa miki, ki dalla mata mari kuma ki zane ta yadda za ta kiyaye, kin ji ko baki ji ba? Da wani rawar jiki da na baki ta ce, naji naji. Wucewa masallacinsa kawai yayi cikin sassarfa. Da hanzari Azima ta faɗa gidan goggo don ta san tana shiga gidansu to tabbas sai in na Ramatu ta rama wa Aziza dukan da yayi kaftin yayi mata. Duk da yanzu tana shakkar yi mata wani abun saboda shi. Goggo na cikin kicin ta ji sallamar Azima, da hanzari ta fito tana faɗin, ah Azima, ke ce kamar daga sama da daddaren nan? Sun koyar da kai Azima ta yi tana ƙoƙarin dukawa ta gaida goggon. Sauran kota ta yi tana faɗin, a'a tashi, kada mu yi haka da ke, ba ma wannan ai. Menene naga kina wani zara ido kamar a tsorace kike? Gaya min, ba dai wani lalataccen ba ne ya biyo ki? Yanzu nan na fita na yi maganin sa ko kuma na haɗa shi daga danga, wallahi ya zane shi. Kawai ki faɗa min wane ne ya biyo ki, naga kin shigo a tsorace. Dan waro ido Azima ta yi sannan ta ce, ba kowa ba ne fa inna, dama yaya kaftin ne ya daki Aziza saboda ta min rashin kunya. Shine na shigo nan kada na koma gida in na ta huce a kaina. Galala goggo ta kalle ta sannan ta ce, ah ai yayi min daidai wallahi. Ke ma dai Azima wallahi ki kama jikinki. In dai kina ma wannan yarinyar sokonci ba za ku shirya daga danga ba. Shi mutum ne da baya son wargi balle shashanci. Yo in ma kina son sace zuciyarsa ne, na baki satar amsa. Ki zama mace tukunna bayan kin kama jikinki. Ta faɗa tana riƙo hannunta. Baki Azima ta kama tana yar dariya. Mangare mata kai gwaggwatai tana faɗin, awu dariya ma na baki ko? Yau ai gaskiya ne, amma wani lokacin idan kina abu sai ki dinga tuna min da mahaifiyarki Fatima. Wallahi Azima yadda kike da haƙuri da kawaici to Fatima ta fi ki. Ta faɗa cikin sanyi. Nan da nan idan Azima ya ciko da hawaye. Dafa kanta gwaggwata yi tana faɗin, karki damu Azima, wallahi tamkar Aliyu haka nake kallon ki. Da izinin Allah sai kin zama abin alfahari. Da kin tuna mahaifiyarki karki mata kuka, ki mata addu'a da fatan samun kyakkyawan matsayi. Da kai Azima ta amsa tana share kwalla. Hijabin jikinta gwaggwa ta cire mata bayan ta karɓa alƙur'anin da ke hannunta tana faɗin, maza shiga ciki ki ɗauro alwala ki zo mu yi sallah sai mu ci abinci, yanzu nan na gama shi da zafinsa. Aini na gode wa ja'irin nan Gadanga da ya buge min mara kunyar yarinyar nan. Gashi sanadin haka ‘yata ta zo wajena, duk da yanzu wasan ɓuya ake yi da ni tunda mai gida ya dawo. Turo baki Azima ta yi tana faɗin, kai goggo ba ina zuwa ba, kuma ni yaushe na ce haka? Gwaggwace ta yi ‘yar dariya ta ce, awu haka ne fa, to na ji baki ce ba. Maza shiga ki fito, an kusa sallamewa daga masallaci. Azima fadawa bedroom ɗin gwaggwa ta yi wanda idan ka gan shi sai ka zata na wata amarya ne, saboda yadda ya sha wani uban royal bed. Gashi an malale ɗakin da carpet mai kyawu da tsari, ga wani makeken wardrobe ɗinta sai madubinta da ke shaƙe da kayan shafe-shafe na mata. Wanda gwaggwaban da kwalli ba ta shafa komai, amma kullum tara mata aligadanga yake yi, tunda kawu ya ɗauke mata nauyin komai. Tare suka yi jami'i da goggo, suna idarwa goggo ta zubo masa abinci. Dama goggo ba baya ba, akwai iya girki sosai.
Nan suka zauna, dole ta sa Azima sakin jiki, don gwaggo kam dole ma mutum ya saki jiki da ita. Da farko Azimar ƙin ci ta yi, aiko gwaggo ta yi mata barazana da za ta kira Aliyu yanzu ya zo ya yi mata ɗure. Jin haka ya sa ta ba gwaggo haƙuri ta hau cin abincin. Dama yunwa take ji sosai domin tun karin safe rabanta da abinci. Amma tana yi tana waige da sauraron waje kada yaya kaftan ya zo ya ritsa ta a ciki. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.